Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shin yanzu idan aka ce kai ne shugaban ƙasa a Najeriya, me za ka fara yi?
Eh, Gaskiya idan a ce gara da aka ce idan ni ne shugaban Najeriya.
Shin yanzu aka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, me za ka fara yi?
Kai, aiki ca.
Ra'ayi Riga. Shirin Ra'ayi Riga. Ra'ayi Riga. Shirin Ra'ayi Riga. Ra'ayi Riga daga Ra'ayi Riga.
Za ka iya cewa game da
Ra'ayi Riga daga Muryar Arewa TV. TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shin yanzu idan aka ce kai ne shugaban ƙasa a Najeriya, me za ka fara yi?
To gaskiya abin da zan fara yi a cikin wannan yanayi da muke da ciki na kuncin rayuwa, to abin da zan fara yi, zan fara dawowa da subsidy da aka cire. Idan na dawo da subsidy kuma in sake rage kuɗin mai ya dawo ₦40 40.
Shin yanzu aka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, me za ka fara yi?
Kai, aiki ca. Yanzu idan ni ne shugaban ƙasar Najeriya, zan yaƙi da abubuwa guda uku ne. Zan yaƙi da matsalar tsaro ne. Abu na biyu kuma da zan yi, zan yi ƙoƙari in gan mutane sun samu ilimi ingantacce.
Shin yanzu idan aka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, me za ka fara yi?
Eh, ta nan taimaka ma jama'a na al'umma na. Amma makiyana kuma za su ci babban su.
Shin yanzu aka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, menene za ka fara yi?
Eh, gaskiya idan a ce gara da aka ce idan ni ne shugaban Najeriya, gaskiya abu na farko da zan fara yi shine dan saukar da kuɗin mai. Dan yanayin da talakawanmu suke shan wahala, suna shan wuya, idan na sauko da kuɗin mai ɗin nan zai rage masa raɗaɗi da kowa zai samu ya rayuwar cikin matsala, cikin kwanciyar hankali ba tare da takura ba.
Na Malam, yanzu idan a ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, menene za ka fara yi?
Eh to gaskiya shugabancin Najeriya wani irin mulki ne wanda yake sai ka yi taka tsantsan. Sannan kuma abin da za ka fara yi shine ka fara tallaba ma talakawanka. Wanda yake yanzu a Najeriya kowa ya san cewa ana fama da rashin tsaro a Najeriya, sannan kuma an shiga cikin wani mawuyacin hali wanda komi abinci ya yi tsada. Kuma gaskiya talakawa suna buƙatan taimakon shugaban ƙasa. In dai ni ne shugaban ƙasar Najeriya, abin da zan fara yi shine talakawa na gade sun samu jin daɗi.
Na yanzu idan aka ce kai ne shugaban ƙasar Najeriya, menene abu na farko da za ka fara yi?
So a gaskiya ni ne shugaban ƙasar Najeriya, babban abin da zan fara yi na farko shine tsaro. Domin sai an samu tsaro komai dai zama kwanciyar hankali a Najeriya. Domin Najeriya ba mu da tsaro. Na ɗaya, baka isa kana daji, wanda suke ƙauyuka suna da gida hankalinsu ba a kwance ba, ba noma ba sai ai noma za a samu abinci ba. To in ba tsaro, ina maganar noma? Sannan babban buri na na biyu, in samu wa matasa aiki, domin matasan mu na shiga cikin wani hali da bai kamata ba ta dalilin rashin tsaro a Najeriya. To ni dai babban buri na shine mu samu tsaro, musamman arewacin Najeriya, sannan kuma matasan mu su samu aiki.
Shin Malam, yanzu idan kai ne shugaban ƙasar Najeriya, menene za ka fara yi?
Ba abin da zan fara fuskanta illa batun maganar mai. Don aka ce mai a Najeriya ita ce komai da mutane yanzu nan da muka samu kanmu na lokaci na zamani muke la'akari da shi, wanda in ya sauka komai na rayuwa ya sauya.
Ra'ayi Riga daga Muryar Arewa TV. TV.
Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ra'ayi Riga na Murya Arewa TV. Domin bibiyan wannan shiri da ma wasunsu, ku tuntuɓe mu a shafukan sada zumunta na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Murya Arewa TV. Mun gode.